Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 44. Sun fi minti 5 yana saka abin da zai gaya mata da za ta yadda, ita kuma tana danna wayarta, kafin ya yi ƙarfin hali ya ce wayata ta ɗauka. Ta yi bincike. Shi ne ta ga chat ɗina da Zulaiha da kuma Jalila. Ba tare da ta buƙaci wani ƙarin bayani ba kawai ta hau zargina tana gaya min baƙaƙen maganganu. Na faɗa mata ba abin da take tunani ba ne. Duk su biyan aurensu zan yi, amma ta ƙi fahimta ta. Ta riƙa zagina har da kama min wuyan riga wai in sake ta. Ni kuma na zuciya na mare ta. Shikenan ta haɗa kayanta ta tafi gida. Yadda ya magana sai ka rantse da Allah gaskiya ya faɗa. Anta Amina ta yi shiru tana kallon sa. Sai kuma ta ce ka faɗa min abin da hankali zai ɗauka. In kuma ba haka ba ka daina ɓata min lokaci, ka rabu da ni in tafi. Wata rantsuwa ya sake kwasowa ya dire yana tabbatar mata da iya gaskiya abin da ya faru kenan. Gaskiya ƙarya kake. Halima da na sani ba za ta zage ka ba, balle har ta kama ka da kokawa. Ta sake faɗi. Ya maraice fuska ya ce amma anta kin san dai ƙarya ba halina ba ne. Kuma ke mace ce. Akan lamarin kishi kin san babu abin da ba za ku yi ba. Ni kaina wallahi idan wani ya ce min Halima za ta aikata hakan zan ƙaryata. Amma ya faru. Na kuma san ba lalle duk wanda zan faɗa ya yadda ba. Shi yasa kawai na yi shiru na bar magana. Ina so mu sasanta a tsakaninmu, amma kuma hakan yana nema ya faskara. Wallahi ina son matata. Kuma ni bana so a ce Zulaiha ta tare ba ta nan. Balle hakan ya buɗe hanyar da za ta fara raina ta. Shi yasa ma na yi shiru ko Nasir ban faɗa ba. Balle magana ta fita har ta je kunnen ‘yan uwan Zulaiha. Hararsa Anta Amina ta ce na nawa kuma? Kaf dangi da ‘yan unguwa wane ne bai san bata gidanka ba? Ai dai su can ba su sani ba, ya ba ta amsa. Kafin ta yi magana ya riƙo hannunta ya sake cewa ni na san ina da laifi a gurinta, amma yanzu a shirye nake da na gyara koma me. Ba iyaka alaƙata da Halima ba, da kowa ma. Duk wasu kuskure nawa ina so na gyara su. Amma dawowar ta rayuwata shine zai jagoranci komai, dan Allah ki taimaka min. Yadda ya sai da ta ji zuciyarta ta sosu, amma ta dake bata nuna masa ba. Ta ce ni dai na gaya maka, ba zan shiga ba, dan yarinyar nan na ganin mutunci na. Haka kawai ban san gaskiya ka faɗa ba ko ƙarya. Aje ma gaskiyar ne, in shiga ta haƙura ta dawo, ka ci gaba daga inda ka tsaya. Ai ka gani ma ka mayar da ni mutuniyar banza a idanta. Yanzu baki yarda na yi nadama da gaske ba? Ya faɗi kamar zai fashe da kuka. Da ya gajeren tsaki ta ce zan maka abu ɗaya dai, zan kira ya Aminu na faɗa masa. Ko za ta dawo gara ai komai da shaidu, ta yadda ko ka ci gaba da halinka, ka san shi ba sa'an wasan ka ba ne. Yanzu ba za mu iya sirri a tsakaninmu ba sai an sako wani a ciki? Ya faɗa. Ta ce shi ya Aminu ne wani? Lalle baka canza ba Bilal. Yaudara ta kawai kake so kai. Haba, kin san ba haka ba ne. Kawai ina tunanin idan Hajja ta ji ne, kin san ta hana mu saka su a cikin sabgoginmu. Ya sake faɗa. Da ta so masa da masifa ta ce fitar min daga mota mutumin banza kawai. Dama na san ba za ka taɓa canzawa ba. To ai sai ka ji Hajjin ta dawo maka da Halimar. Kar ka sake sako ni a cikin shirmanka wallahi, tunda ba za ka yi hankali ba. Doye da ya so ya shawo kanta ta ƙi sauraron sa. Ta yi masa fata-fata ya fitar mata daga mota kamar zai fashe da kuka. Ya sami gefen titi ya zauna ya dafe kai. Ya fi minti 20 a gurin yana jin wayar na ringin amma bai ɗaga ba. Sai da ya gaji da zama kafin ya tashi ya tara a Daidaita Sahu ya wuce. Hankalinsa ya ɗan kwanta da ya ga duk miss call ɗin Hajja ne da na Zulaiha, Jalila bata kira shi ba. Sai da ya siyo mata abincin kafin ya wuce gida, ya tarar da ita a falo da kayanta cikin shiri, tana waya. Sai da ta gama fuska a sake ta kalle shi, ta ce yanzu Abdul ya kira ni, ƙarfe 3 za mu tashi. Ƙarfe 3 kuma? Ya faɗi yana zaro wayarsa da kira ya shigo. Ta ɗauki takeaway ɗin ta buɗe tana ce masa haka ya ce, za ka ajiye ni ne ko in yi order Bolt? Ɗaki ya shiga bayan da ya ce zai kai ta airport ɗin. Duk ya sha jinin jikinsa. A ransa ya riƙa raya anya ba wani sharrin ake son a ƙulla masa ba, yadda ta ware kamar babu abin da ya faru. Yadda ka san wanda ya ɗauko gawa, haka ya dinga zara idanu yana haɗa zufa sanda suka fita. Sai da ya hau babban titi sannan hankalinsa ya ɗan kwanta. Bai zauna ba yana sauke ta ya wuce, don suna hanya ya ji tana waya da Hafiz akan za su haɗu a airport ɗin. Da haka a parking lot suka rabu, ita ma kuma bata matsa da ya tsaya ɗin ba, suka yi sallama ta shige. Sai lokacin ya ji kamar an zare masa ƙaya a maƙoshi. Guri ya samu ya tsaya, ya yi wa Zulaiha transfer na sauran kuɗin da ya mata alƙawari. Dan ta masa kira ya fi so 20 daga sanda ya kunna wayarsa zuwa yanzu. Wayar da suka yi ɗazuma cikin fushi take. Har tana cewa idan ya san ba zai bata ba ya faɗa mata ta cire rai, ba wai ya riƙa raina mata wayo ba. Halin da yake cike sa bai mai da hankali kan maganar tata ba. Jiya jiya fa ya bata miliyan 2, amma ko awa 24 ba a yi ba ta addabe shi da waya akan cikon kuɗi. Shi yanzu lamarin Halima ne ya tsaya masa a rai. Sami ya kasa samun ƙwarin gwiwar kiranta, balle ya taka ya bi ta. Ko me zai ce mata? Duk wata ƙarya da zai dan ya kare kansa ba zai fita ba. Da a ce ita kaɗai ce ma da sauƙi, ƙila ya yi manipulating ɗinta. Amma yanzu wannan shegen ƙanin nata da dama can ba ƙaunarsa yake ba, shi kaɗai ya isa ya lalata komai. Gashi Anta Amina da ya tunanin za ta iya taimaka masa ita ma ta botsare. Ta da mota ya nufi gidan Nasir. Ya yi mamakin yadda ko da wasa bai masa zancen Halima ba, duk da ya san Nasir ɗin yana sana ba sa tare, amma bai san dalilin da ya saka ya masa shiru ba. Sun yi saɓani, dan yana zuwa matarsa ta ce yanzu nan shi kuma ya fita. Ya kira wayarsa bata shiga ba. Dole ya tafi, a ransa yana raya Nasir ɗin ne kaɗai yake jin zai iya gaya gaskiyar abin da ya faru, dan ya san zai rufa masa asiri. Wata zuciya ta ce ya gaya wa Hafiz mana. Halima na ganin girmansa, ya san idan ya sa baki za ta haƙura, amma kuma ko giyar wake ya sha, ba zai taɓa faɗa Hafiz gaskiyar abin da ya haɗa su ba. Ko da a ce ba Jalila ba ce, domin a duk sanda za su zauna, lokuta ɗaiɗai ne baya tunasar da shi akan duk rintsi. Kada ya dashe ɗan ya ƙawata masa biye-biyen mata, har yakan ji kamar Hafiz ɗin na da masaniya akan alaƙarsa da Jalila. Yanzu me zai ce masa ya haɗa shi da Halima ya yarda? Dan dai ya san duk ƙarya da zai masa zai gane, gaskiya ce kaɗai za ta ƙwace shi a hannun Hafiz ɗin. Haka ya ƙarar da yinin ranar daga nan ya yi can, kansa cike da tunanin ta ina zai fara tunkara Halima. Suna ƙare magana da Jalila bayan sun sauka, take ya blocking ɗinta a duk wata hanya da za ta iya samunsa. Ya kuma saka duk lambobinta a blacklist. Ya gama da shafinta, ya haƙura da zancen shago da kayan da za ta zuba. Don da takardun gurin suna hannunsa, hakan ma ya ishe shi. Zai siyar da gurin kamar yadda ya siyar da gidanta, idan ya so ya haɗa kuɗin ya kama wani business ɗin. Halima. Farka ne na tsinci kaina a gadon asibiti. Cikin abin da bai gaza sakan 3 ba kuma komai ya damun na abin da ya sila zuwa ta asibitin. Na sake rintsa idona da hotunansu suna gilma min. Ban lura da mutane a ɗakin ba, sai da na ji muryar Mama Fauziya tana cewa wai yanzu haka za a zuba yarinyar nan ido ta salwantar da rayuwarta akan wani banza da bai san darajarta ba. Mama ta ja tsakin da na ji shi har tsakiyar kaina. Ta ce to antiya za mu mata. Halima dai ba yarinya bace da za a kama ta da duka. Iya bakin ƙoƙari, lallami da nasiha, har ma da faɗan an mata. Tunda abin da ta zaɓa kenan ai sai mu zuba mata ido kawai. Ni wallahi na gaji. Na ma faɗa abansu daga nan gidanta za ta wuce. Ta je can, tunda dama ba wani ne ya ce ta taho ba. Haka kawai ba za ta kashe ni da fargaba ba lokaci na bai yi ba. Ke kika so ai. Tuntuni na ce ki tattara lamarinta ki ajiye a gefe ki rayuwarki amma kika ki. Sai ka ce ita kaɗai kika haifa. Ni fa shi sa tuntuni na kama bakina. Ga labari yana ta ci na a zuci, amma sanin idan na faɗa ma ƙarshe tare za ku raba jinya yasa na kama bakina na shiru. Haɗa baki mama da mama Fauziya suka yi gurin cewa labarin me? A jikina na ji ta kalle ni don ta tabbatar da har lokacin bacci nake. Kafin ta ce auren da mijinta ya ƙara mana. Suka sake haɗa baki gurin cewa me? Wani irin aure kuma? Yaushe? Ji ne kamar an soka min mashi a zuciya. Na sake rantsa idanu na hawaye masu zafi suka ziraro ta gefe. Amma na yi ƙoƙarin saita kaina gudun yin motsin da zai ankarar da su. Ina buƙatar jin ƙarshen zancen. Ko ba komai zan samu amsar wace ce na tara a ɗakin mijina tare da shi, cikin yanayin da nake fatan in manta, saboda abin da tana shi yake haifar min a ganga jiki da zuciyata. Gasa ta yi da murya ta ce ranar da kuka zo duba ina ya har kika gan shi, ai gurin yarinya zai je. A nan ƙasan layin mu suke, kusa da gidan Zinare mai yi min kitso. Ba su ma daɗe da tarewa ba, dan ba su fi shekara ba, shi ya siya musu gida a gurin. Tun da ya fara zuwa Zinare ta faɗa min tana ganin mijin Halima a gidan. Ni farko ma na ɗauka ko ‘'yan uwansu ne. Amma da na ji Halima ba ta yi min zancen ba, sai kuma Zinare ta faɗa min ai yarinyar gidan yake so. Kuma mun sha haɗuwa, yadda yake kamar bai gani ba ni ma in ɗauke kaina. To kuma sai muka ji wai an ɗaura auren. Ajiyar zuciya mama ta sauke kafin ta ce ai da ma duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. To wa ya sani ma ko zancen auren ta ji yanzu. Kenan da gaske saboda zai yi aure ta yaji ashe. Mama Fauziya ta faɗa. Mama ta girgiza kai. Anti Labiba kuma ta ce ita ta sani. Idan ma don haka ne dai ba abin da zai canza. Tun da gashi ya yi aurensa. Inda kuma yana son ta yana son zama da ita, ko bai fasa auren ba ba zai mata wannan wulakancin ba. To ba ji take ba, balle ka ɓata lokacinka kai mata magana. Shi yasa na sallama ta, ba na iya yin kayan takaici.
Maganarsa suka ci gaba da tattaunawa. Na samu na gyara kwanciya cikin dabara na basu baya don in samu damar yin kuka da kyau. Ita bata san abin da ke damuna ya zarce magana auren Bilal ba. Wannan ai tsohon zance ne, tuntuni na samu labari. Sai da aka kira la'asar suka fita duk su ukun, kafin na tashi zaune sosai na fashe da kuka har da shisheka. Yana tsaka da kukan wata nurse ta shigo duba ni. Babba ce don ta haife ni. Aiko ta rufe da faɗa yadda ka san za ta dake ni, tana cewa wai ni muguwa ce, ba ni da imani. Na san a halin da iyayena suka kawo ni kuwa, shine zan tashi na ci gaba da kuka saboda na ƙara tayar musu da hankali. A daren aka bani sallama, dakta ya ce babu abin da za su min, kawai in koma gida in ci gaba da shan magunguna na. Sai na riƙa jina kamar marainiya wacce ba ta da sauran gata. Da muka koma gida a falo suka bar ni kamar wata baƙuwa, kowa ya kama gabansa. Sai da na gaji da zama don kaina na lallaɓa na shiga ɗaki na kwanta, na shiga tunani. Idan wacce Bilal ya aura 'yar unguwar su Anti Labiba ce, kenan tana nufin gidan da ya kai ni na yi masa gaisuwa. In kuwa haka ne, ba Jalila da na tara a ɗaki na ya aura ba. Wancan mugun abin da na gani suna aikata a waya ne ya ci gaba, har ta kai ga ya ɗauko ta ya kawo ta gida. Wato tafiya ta ma ‘yanci ya sama masa mai lasisi na kawo mata. Na haɗa kai da gwiwa ina hawayen tausayin kaina. San ba wannan ne Bilal ɗin da na faɗa soyayya da shi ba. Bilal ɗina ba haka yake ba. Amma wai yaushe ya canza, ina tare da shi ban taɓa fahimtar komai ba. Ya aka yi na bari soyayya ta rufe min ido, har na kasa fahimtar canzawarsa. Ina zaune da manemin mata, amma yadda da ne da shi ko da wasa ban taɓa hasaso zai kasance haka ba. Tabbas Bilal ya cuce ni, kuma ya yaudare ni, sannan ya ci amanar ƙauna. Wallahi da a ce Zulaihan ita ce na kama shi yana chat da ita ba Jalila ba, zan iya yafe mai. Ko dan aurenta da ya zai shafe komai. Amma ƙazanta ta yi yawa. Allah kaɗai san bayan ita mata nawa yake mu'amala da su. Ko ita Zulaihan ma ta sani, ko ita ma ninke ta yi kamar yadda ya mun? Allah kaɗai ya sani. Haka na kwana cikin alhini, tausayin kaina da ‘ya'yana musamman Sharifa ya cika min zuciya. Da na ga kuka da tunani ba za su kawo min mafita ba, sai na miƙe na ɗauro alwala na shiga jera na fulfuli. Na mayar da hankalina akan addu'ar kar Allah ya kama ni ko ‘ya'yana akan laifin Bilal. Allah shaida ne ba rage shi da komai ba, da har zai fita ya nemi wuta a waje. Idan ma ban ishe shi ba, bai taɓa faɗa min ba. Na san kuma Allah ba zai kama ni da laifin hakan ba. Kafin wayewar gari na sake zugewa, sai ka ɗauka kwana ne ina zawo, tsabar yadda na zabge lokaci ɗaya. Da asuba bayan da na idar da sallah ina zaune ina lazumi Ma'azam ya shigo ɗakin. Sai daga bana ya faɗi, na riƙa kallonsa har ya zauna a gefen gado. Shi ma kallo na yana cewa Abba ya tambaye ni me ya same ki bayan mun fita. Cikin firgici na ce sai ka ce masa me? Amma baka faɗa masa ba ko? Ya taɓe baki ya ce ban faɗa masa ba. Na ce masa ne zaki faɗa masa da bakinki, saboda kin san ni ban iya ƙarya ba. Idan na buɗe baki zan gaya masa gaskiya kawai ce za ta fito. Tashin hankali na ya ninku, ban san sanda na fashe da kuka ba na ce amma dai baka kyauta min ba. Akan me zaka haɗa ni da shi? Ba sai kawai ka ce masa babu komai ba? Kawai jini na ne ya ƙasa. Ke idan ya kira ki sai ki gaya masa haka. Ya faɗi kafin ya sake cewa ni ba wannan ba ma. Ba shi ya kawo ni yanzu ba. An jima ki shirya za mu je asibiti a yi miki test. Ban kalle shi ba na ce test ɗin me? Bayan likita ya ce ba abin da za su min. HIV test da na sauran STDs. Yadda ka san kiɗan mandiri haka zuciyata ta yi wani irin diri. Na kafe shi da ido. Tsabar yadda abin ya dake ni kasa cewa komai ne. Da kyar na haɗa kalmomi na ce, HIV kuma? Eh, kin san ba a rasa ‘yan bariki da ita. Don haka tun da wuri ma gara ki gwaji ki san makomarki. Yana gama faɗin hakan ya fice daga ɗakin. Ji na riƙa yi kamar na hauro lakosta. Da kyar na lallaɓa na koma kan gado na rufu da bargo, saboda wani sanyi da na riƙa ji yana shiga ta kamar zazzaɓi zai rufe ni. Na riƙa nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuci har ta fito fili. Tsoro mai tsanani ya lulluɓe ni. Duk tunanin da ya taho min sai in kore shi, na idan ta kasance aka min test ya zama positive ya zan yi. Ban iya cin komai ba har ƙarfe 10 ina kwance a ɗakin. Kafin Amira da suka gama exam jiya ta shigo, ta ce wai Ma'azam yana jira na. Haka na fita yadda ka san zautacciya. Fuska jeme-jeme, baki a bushe. Kai ba iya baki na ba ma, komai na jikina ma ya bushe, kamar wata tsohuwa haka na dawo a dare ɗaya. Babu wanda ya tambayi ina za mu je, haka muka kama hanya muka fita. Can wani babban lab muka je. Ikon Allah ne kawai ya kai ni har aka gama running test ɗin result ya fito ban mutu a gurin ba saboda tsabar tsoro. A gurin ya buɗe ya gama duba kafin ya miƙo min takardar. Ban karɓa ba na girgiza masa kai, da kyar na ce akwai ko babu? Babu, Ya bani amsa. Sai na ji kamar an kwarara min ruwan kankara tun daga tsakiyar kaina har tafin kafata. Na riƙa jera ajiyar zuciya kamar jaririn da ya wuni ba tare da mahaifiyarsa ba. A hanya muna tafi babu mai ciwo kowa komai. Sai da muka kusa isa gida ba tare da ya kalle ni ba ya ce wannan ba shi yake nufin ba shi da wani ciwo ba. Ta yiwu baki da haƙƙinsa ne shi sa Allah ya tsare ki bai shafa miki ba. Don haka ruwanki ki gode wa Allah, ruwanki ne kuma ki butulce masa, zaɓi ya rage naki yanzu. Baƙo motar da na gani ya saka na fahimci an yi baƙi. Bayan da tabbacin gurin Abba aka zo, tunda yana gida ko gurin mama. Ko ma su waye bana buƙatar haɗuwa da su. Da haka na shiga ta ƙofar kicin, na shige ɗaki ba tare da na bi ta falo ba. Wanka na fara na ɗauro alaula, na fito ina ji kamar iska za ta kwashe ni saboda rashin nauyi. Yana zama Amira ta shigo wai na zo na yi baƙi. Ban san ta ba, ta bani amsa bayan da na tambaye ta su waye baƙin. Suhaila ce ta zo min. Na ɓata rai a zuciyata ina cewa zuwan mijinta da ya bai isa ba, shine ya sake turo ta. Ko bayan da na gama shirya ban fita ba, kwanciya ta nai. Sai da Zainab ta sake zuwa ta kira ni kafin na yafa ɗan ƙaramin mayafin a baya da na saka na fita. Baya ba fallasa na ƙarasa na zauna a ƙasa na gaishe ta. Ta amsa a sanye tana ƙare min kallo. Na saci kallon mama da ke danna wayarta kafin na mai da kaina ƙasa ina juya zoben hannuna. Ashe kuma abin da ya faru kenan Halima. Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi ban sani ba sai da aka daɗe tukunna. Nauyi da kunya kuma suka hana ni in zo ko in kira ki. Saboda na san duk dalilin da zai sa ki baro ɗakin ki ba ƙarami ba ne, duba da tarin ƙaunar da kike wa Bilal. Na yi wa mamanku duk bayanin da ya min. Na san bai zama lalle abin da ya faɗa min gaskiya ba ne. Amma kuma menene tona-tona ba shi da daɗi. A yi haƙuri. Har idan da yiwuwar koma ki yi haƙuri ki koma. Amma idan kin ga cewa da cutuwa a lamarin zaman ku, wallahi bana goyon bayan ki ci gaba da haƙuri. Ki yi abin da kike ganin ya fi miki kwanciyar hankali. Anta Amina ta faɗa. Mama na sake kallo, na ga ta taɓe baki kafin ta miƙe ta ba mu guri. Na yi shiru, sai Anta Amina ta sake cewa na san kina haƙuri da shi, har ma da mu da mahaifiyarmu. Amma ki sani Halima, babu wani gidan aure da bashi da nasa kalar ƙalubalen. Kawai na wani ne ya fi na wani, da kuma yadda ma'auratan suka iya riƙe sirrinsu. Shi ne bambanci. Amma duk inda aka zaga hakan take. Shi yasa zaki ji Hausa suna cewa da sabon gini gara yaɓe. Kai na girgiza hawaye kawo idona. Na ce ba na zaton zan iya sake zaman aure da Bilal, duk da ina son sa.
Kar ki ce haka mana Halima. Ke da na san ki jaruma shine zaki bari daga sama wata ta zo ta ƙwace miki miji kuma ki sakar mata? Habba mana dan Allah, kar ki bani kunya. Na san abin da ya aikata miki dole ki ji zafi. Ba ke ba hatta Hajiya da ke goyon bayansa a koda yaushe a wannan karan tana adawa da auren nan. Don wallahi ba don mun taushe ta ba, rantsuwa ta akan sai ya saki yarinyar nan ba za ta tare ba. Mu kuma muka yi ta bata haƙuri, saboda a gani na bai kamata a ce a gyara barna da barna ba. Ubangiji ya riga ya kaddara matarsa ce, sai a yi haƙuri baki ɗaya a karɓi hakan. Ta yi sila auren ki ga kina zaune Ubangiji ya fitar miki da haƙƙinki, ya wanke ki a idanun duk mai ganin laifinki. Anta Amina ta faɗi cikin tausasawa. Murmushin takaici ne ina share hawayen da suka balle min. Kowa ya ɗauka saboda Bilal zai ƙara aure ne muka samu saɓani. Amma na yi mamakin yadda ta tashi tawowa bikon bai faɗa mata gaskiya ba, ta yadda za ta fi sanin hanyar da za ta bi gurin shawo kaina, idan ma haka mai yiwuwa ne. Ina jin ta ci gaba da cewa ki yi haƙuri Halima, kishiya da ciwo, amma sau tari mace ba ta sanin matsayinta idan tana gurin miji ita kaɗai, sai ranar da ya kama ta abokiyar zama. A lokacin shi da kansa zai bambance tsakanin aya da tsakuwa. Balle Bilal Allah na tuba, ni da ke mun san in dai ba ke ɗin ba, babu wata mace da za ta iya jure halinsa, babu wacce za ta iya yin dogon zango yadda kika yi. Ni da a ce kin shawara da nima, wallahi tun farko zan ce miki ki danne zuciyarki, ki ba shi lokaci kawai, ki kuma zuba ido ki sha kallo. Za ki ga zuwan da dawowar, amma yanzu ma bata ɓaci ba. Hakan za a yi, ki yi haƙuri ki koma ɗakinki. Tun kafin amarya ta tare, balle ta samu lagonki ta fahimci kina kishi da ita. Girgiza mata kaina na ce ko da ina son Bilal, ina kuma tsananin kishinsa. Hakan ba zai sa na bijirewa umarnin Ubangiji na na so kaina ba. Ban ce ban ji zafin ƙarin aurensa ba, amma wannan bai ko kama kafar abin da ya aikata min ba, da ya saka na nisance shi. Kuma zuwanki da maganganunki sun sake tabbatar min da bai yi nadama ba. Ba kuma shi ya turo ki ba, zuwan kanki ne kawai. Domin da a ce yana buƙatar ci gaba da zama da ni, ba zai rufe miki ainihin abin da ya haɗa min bai faɗa miki ƙarya.
Na ƙarasa cikin kukan da ya ƙwace min. Ta yi shiru jiki a sanyaye tana kallo na kafin ta yi ƙarfin hali ta ce menene gaskiya abin da ya shiga tsakaninku Halima?
Ni da ma jikina ya bani ba gaskiya ya faɗa min ba. Na yarda da shi ne kawai saboda rantsuwar da ya min. Kuma bai yi zaton lalacewar tasa ta kai ya riƙa yin rantsuwa akan ƙarya ba. Na miƙe tsaye ina goge fuskata, na ce ki yi haƙuri, amma ba zan iya furta miki komai ba, domin bai zama lalle ma ki yarda da ni ba. Ƙarshe ma za ku iya cewa sharri ne wa ɗan uwanku. Ita ma miƙewa ta yi ta riƙo hannuna, ta ce ashe har yanzu kina kallo na kamar sauran Halima. Na girgiza mata kai na ce ko da a ce kamar su kike, kin ma alkhairin da ko me zaki min, zan ɗaga miki ƙafa. Magana Bilal kuma ki bar ta kawai ki yi haƙuri. Idan zuwan kanki ne ba zan iya sake koma masa ba. Idan ma kuma shi ya aiko ki ki faɗa masa. Ko da ƙaddara ta kasance akwai sauran zama a tsakanina da shi, ba zan koma ba har sai shi da bakinsa ya faɗa muku abin da ya aikata min. Daga haka na wuce ɗaki na bata a tsaye, da alama ta rasa kalmar da za ta tsayar da ni.
To, an zo wajen fa. ‘Yan comment hankali ya kwanta, yau dai Halima da bakinta ta ce ba za ta koma Bilal ba. To, ko hakan ne? Ko kuwa zuciyarta za ta yi rawa? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.